Ake so a yi sai na ji mamaki. Ga shaida tarmus mun taron ya cikin ɗaki. Ga 'yan sanda a masu shaida a sun ka awo ɗauki. Da 'yan jarida a gun yaɗawa a duk a cikin aiki. Bakin sanya ido kan zaɓe sun sha mamaki. Deputy gwamna nasu an gan shi cikin ɗaki. Sannan kwamishina nasu yana mugun aiki. Hadda ciyaman local government ya kai farmaki. Sun yi kacalcala, sun yi galgala kan zaɓen kirki. Sun yi yaga a duk ƙuri'un mu, sun yi kamar yaƙi. Eh, shin ƙasar nan wai ba doka? An yi wannan muguwar tufka. Ƙarshe ai su ta ɗauka. Ta ba su zaɓe kan canjin sheka. Sun ci mutunci igun al'umma, sannan an hana mu marama. A ƙasar nan mun ga alama shugabanci irin na kunama. Da shugaba wai mai adalci har muke ta ganin zalunci. Wata shari'ar ba adalci. Demokaradiyya da alama a ta rushe a ƙasar inganci. Mai ƙarfin iko da makami ai duka zaɓe shi ne zai ci. Ba ma san zaɓen da suka yi mana, sun dace a wurin zalunci. Allah ya saka mana Kanawa. Baka ci ba aka ci suke yi, ka ci baka ci ba bai zama adalci. Abba Kabir a Kanon Dabo an shi ne zaɓi na Kanawa. Magana ta hukuncin nan ta ba mama ake. Mutuna tsoron Allah a yafi na mai mulki. Duk abin da ka yi shuka a shi za ka yi ɗauki. Jama'a ta Kanon Dabo sun sha mamaki. Sun zaton yau adalci shi za yi aiki. Gashi ƙarshe an canza sarrai aiki. Masu mummunan aiki su ne kan mulki. Jama'a ta Kanon Dabo kowa na ɗaki. Na ji tsit ba a murna, kowa na raki. Ɗaukaka ƙara